Yan uwa musulmi, kun ga babu yan uwantaka da ta wuce ta musulunci, balle ta babu wadda ta kai ta musulunci, balle ta wuce ta ko ta fita. Ku dubi abin da muke ta faɗi. Musulunci bai karantar da ƙabilanci, musulunci bai karantar da son zuciya. Duk yadda aka so a ɗora mutane akan wata manufa, in dai ba ta gaskiya ba ce ta musulunci, to sunanta watsatsiya kuma wargazajjiya. Wadda muka yi ta kawo muku misali, sababbin ƙungiyoyi da aka fito da su da neman haɗin kan mutane akan ƙabilanci ko akan ƙabila, a zagi magabata. Na san watakila wasu za su yi ta mamaki, wai me yasa muka damu da wannan maganan ne? To ƴan uwa musulmi, don Allah, mu da muke fata wanda ma ba musulmi bai zo ya musulunta, sai ga wasu kuma suna yaƙin raba mutane da imaninsu. Shin za mu yi shiru mu ƙyale su a tafi da su ba su da imani? Ai ba mu zama masu bin tafarkin manzo kenan ba, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka waɗannan masu cewa su ne 'yan ƙabila kaza, duk wani wanda ba ƙabilarsu yake ba to shi ba kowa ba ne. Yau ma nake gani a cikin maganganunsu cewa wai idan sauran ƙabilun Najeriya, musulmi da kowa da kowa, in 'yan halal ne wanda suke magana da harshen Hausa, wai su daina. Allah ya sauwaƙe. To alhamdulillahi, na san ga su dokta, ga su shugaba, ga sauran malumanmu gaba ɗaya. Wannan ba abun da ya kamata mu shiru akai ba ne, ba abun da ya kamata mu shiru akai ba ne. Duk wani wanda ya kamata ya ba da gudunmawa ya rusa kuma ya la'anci wannan ƙungiya ko yunƙuri da ake yi cewa ƙungiya ce ta Hausawa zalla. Aka ɗauko tun daren fari, wanda aka fara cin mutuncinsa shine Sheikh Usman bin Fodio. Zagi da ɓatanci da ƙazafi babu irin wanda ba a yi masa ba. Sannan ake bin dukkan sarakunan musulunci gaba ɗaya, ba wanda ba a ɗaukan shi a tsine masa albarka, a zage shi. Sannan kuma masu yin haka ɗin fa, duk da dai musan kwangila aka ba su, to akwai waɗanda suke cewa su ba gudu ba ja da baya, su Hausawa ne na gidi. To amma duk wanda ka gani a tare da su, ko ya ce shi musulmi ne, ƙarya yake yi. Ƙungiya ce ta maguzawa, ƙungiya ce ta 'yan bazata. Akwai wata shekara muna cikin tafiya, sai muka ga mota bus da wasu mutane a ciki. Wallahi kowanne a cikinsu da babban riga da rawani, ba su da wani yare in ba Hausa ba. Mun tsaya za mu yi sallah, su ma suka tsaya. Sai gashi motar akwai loudspeaker, mun ɗauka 'yan uwanmu ne musulmi. Wallahi kafin mu bar gurin sai suka kunna loudspeaker, yadda ka san waƙan Shata, suna cewa 'yan jihar Katsina Hausawa mun taho maganar Isa. Wallahi abin da suke kenan. Duk yadda ka san Shata yake launin waƙe-waƙensa, su ma salo-salo daban-daban suke yi. Maguzawa ne. To mu fatanmu shine, yan uwa musulmi, wanda bai gane ba Allah ya ganar da shi. Kuma dan sun yi wannan ba za mu yi mamaki ba. A cikin azumin nan kawai, mai girma gwamnan jihar Kano, maguza nawa, nawa suka musulunta a ƙarƙashin gidauniyarsa? Suna da yawa. Allah ya sauwake. Saboda haka muna fata Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amma wannan yunkurin su canza salo, an riga an gano shi kuma ya rushe, ba zai ci gaba ba insha Allah. Kuma insha Allah musulunci shine a sama har abada da yardan Allah. Na sha buga misali, musulunci baya kira akan kabilanci. Hasali ma annabi ya tabbatar da cewa duk wanda ya kira da a zo a yi kabilanci bai tare da shi, wanda ya faɗa akan kabilanci bai tare da manzon Allah, wanda aka kashe akan kabilanci bai tare da manzon Allah. Saboda haka da suke cewa su musulmi ba musulmi ba ne, mun gano su kuma muna ci gaba da gano su, kuma muna kan gano su, kuma za mu gano su insha Allah.